Masu kallon mu, Assalamu alaikum, barkamu da safiya, barkamu da sake saduwa da ku a wani sabon shirin na Idon Mikiya, wanda ke zo muku daga nan gidan talabijin na Farin Wata Shakallo. Kamar da kuka sani, shirin Idon Mikiya shiri ne da manema labaru da ma'aikata na kafofin watsa labarai, a waɗansu lokuta ma ƙwararru akan fannoni daban-daban, kan yi bita da sharhi akan muhimman abubuwan da ke faruwa a cikin Najeriya da ma ƙasashen ƙetare. Haka kuma shirin Idon Mikiya shiri ne da kan yi fashin baki ko tsokaci domin ƙara haske ko ƙara ilmantar da masu kallon mu ko sauraron mu akan muhimman labaran da suke ji a rediyo ko kallo a talabijin kuma kuke karantawa a jaridu. A taskar ta Idon Mikiya a wannan safiyar muna tare da Shu'aibu Mungadi ne, ma'aikaci a nan gidan talabijin na Farin Wata, sai kuma Umar El Faruk Ahmad na gidan rediyon Vision FM, da Malam Nasiru Zaharuddin, tsohon ma'aikacin gidan rediyon BBC. Sunana Umar Faruk Musa. To, a taskar ta Idon Mikiya a wannan safiyar za mu yi nazari ne da tsokaci akan tasiri ko rashin tasiri na matakan da waɗansu 'yan kasuwa daga arewacin Najeriya suka ɗauka na ƙauracewa zuwa kudancin Najeriya. Maimakon haka suka mai da hankali zuwa waɗansu ƙasashe da ke arewa ga Najeriya domin kai kayan noma ko kayan gonakinsu da a da suke kaiwa a kudancin Najeriya. Ga dukkan alamu an lura da jerin gwano na motoci ko ababen hawa a sassa daban-daban Najeriya yana ƙaruwa, ganin barazana ko fargaba da wasu ke da cewa wai za a ƙara farashin mai a Najeriya, duk da kuwa Mr. Kenny Obateru, wanda shine mai magana da yawun hukumar sarrafa mai ta Najeriya, wato NNPC, ta fito fili ta ce babu niyyar ƙara man ko farashin mai a watan Maris ɗin da ake ciki. Waɗannan su ne jerin abubuwan da za mu duba a taskata Idon Mikiya a wannan safiyar, har ma inda hali za mu ƙara leƙa matsalolin tsaro da suke ƙara bazuwa a wasu sassa na arewacin Najeriya, da ci gaba da satan mutane yake zama ruwan dare duk da matakan da mahukuntan tsaro ke ɗauka na kawar da shi. Shu'aibu, na ga an fara kokawa a kudancin Najeriya, inda rahotanni ke bayyana cewar kayayyakin abinci, musamman kayan lambu, sai ƙara hauhawa yake, ya riɓanya so huɗu ko so biyar. Maganar nama na dabbobi ma, a shanu da sauran awaki, shi ma an ce farashinsa ya hau. Wannan yana kasancewa ne a yajin aiki ko yajin sufurin kayayyakin abinci da 'yan kasuwa ko masu sufurar kayan abinci suka lashe takobi ba za su yi ba sai an biya su diya naira miliyan 475,000, kuɗin da suka kiyasta an ja musu hasarar dukiyoyinsu da dabbobinsu da ma rayuwar al'ummarsu a sanadiyar kyama da waɗansu sassa na kudancin Najeriya ake nuna masu. Kana ganin wannan matakin, idan gwamnati bata shigo a ciki ba ta yi sulhu ko maslaha, ba zai ƙara kawo taɓarɓarewar tsaro ba? Domin na ga su kuma 'yan al'ummar kudancin Najeriya suna cewa lallai za su ɗauki fansa akan wannan kunci da 'yan arewa suka sa su a ciki.
To, Najeriya da yi kamar sanin kowa ce, wato kowane ɓangare yana dogaro ne ga wani ɓangare. Sai dai akwai ɓangarorin da kowane ɓangare na Najeriya ya fi wato ba da gudunmuwa. To, arewa ta fi ba da gudunmuwa wajen samar da abinci da abubuwan marmari ga ɓangaren kudu. Duk da cewa idan su je waɗannan ɓangarorin suna fitowa da nasu abin da ya sauƙaƙa na abin buƙata, amma dai kowa ya sani, kamar yadda masana suka ce, wato kashi 54 na yawan shanun da ake yankawa a Najeriya ana cin su ne kudancin Najeriya. Wake an ce kusan kashi wato 57 na yawan waken da ake nomawa a duk Najeriya a kudu ake cinsa. Kuma kowa ya san cewa ba su da wani gona wanda ake iya yin wake ko ɗaya a dukkan ƙasar kudu gaba ɗayanta. To kaga idan aka ce arewa ta ƙi ba da wake, ta ƙi ba da shanu, ta ƙi ba da tumatiri, ta ƙi ba da sauran kayan gwari da ake kai da kankana da wane ne, to za a samu matsala ƙwarai wajen samar da su a kudancin Najeriya. Ko da za a samar da su, dole sai an shiga ƙasashen maƙota, wato kamar ƙasar Benin da ƙasar Kamaru. Kuma kaga su ma ba su yi wani zarcewa, ba su yi wani fice wajen samar da waɗannan abubuwan ba waɗanda ake amfani da su. To idan ka dubi dalilin da ya kawo ake wannan yajin aiki, za ka ga cewa duk da dai ba wani abin kirki ba ne, domin za a wayi gari su ma kudu su ɗauki mataki wanda ba zai ma arewa daɗi ba. Amma duk da haka ba za ka ba mutanen arewa rashin gaskiya ba, musamman shugabannin 'yan kasuwa masu samar da waɗannan ababe na masarufi. Wato an yi rigima ta 'yan SARS a kudancin Najeriya, musamman Lagos, kuma 'yan arewa 'yan kasuwa waɗanda ba su ji ba ba su gani ba, domin idan aka ce 'yan sanda sun yi nuna ƙarfi ga al'umma an karkashe su da sauransu, to me haɗa mai sai da shanu ko mai sai da tumatur da wannan? Amma kowa ya gani an nuno a hotuna a talabijin yadda aka ƙona motocin 'yan arewa waɗanda ke kai kayan abinci da shanu da sauransu, yadda aka ƙona musu shaguna da sauransu. Wato akwai wasu ƙabilu waɗanda jiran ɗaya suke wani abu ya taso na rikici su farma 'yan arewa da suke bakunci a garuruwansu, bayan kuwa su nasu ƙabilun, nasu al'umman suna nan arewa suna zaune zaman lafiya, sun tara arziki, sun mallaki duk wani abin da ɗan arewa yake mallaka fiye da haka. Saboda haka idan aka ce dole waɗannan abubuwan sun yi tsada, dole su yi tsada. Amma Faruku, abin da ya fi komi ɗaukar hankalin al'umma, musamman mu 'yan jarida, shine shigowar sojoji hedikwatar tsaro ta Najeriya wajen hana waɗannan 'yan kasuwa yin wannan zanga-zanga. Na ɗaya dai, zanga-zanga halatta Najeriya, kowa san ana yin ta. Na biyu, ba a taɓa ganin sojoji sun shiga cikin al'amuran da suka shafi irin wannan zanga-zanga da ba a bugi kowa ba, ba a ɓaci kowa ba, ba a tada hankalin kowa ba. A ce sojoji sun shiga ciki don kwantar da ita, kuma an tilasta waɗannan 'yan kasuwa cewa su bari a wuce da wannan abincin. To me yasa ba a bari 'yan sanda ko 'yan civil defense suka yi wannan ba? A ce soja ya shiga, ina soja suke a lokacin da ake kashe 'yan arewa a ƙasashen Ibo? Ina soja suke a lokacin da aka kashe 'yan arewa a Sasa da kashin da aka musu na 'yan SARS? Abin ban takaici, gwamnatin Lagos ta ba da diya ga 'yan kasuwar da suka yi hasara a Sasa a 'yan SARS. Gwamnatin Ibadan ta Oyo ta ba da diya ga 'yan kasuwar da suka yi hasara a Sasa, amma ba a ba 'yan arewa komai ba, kuma a samu wani dan kudu wanda ya ce ma 'yan arewa ko sannunku ko Allah shi kyauta ba a yi musu ba. Saboda haka ba a kyauta ma 'yan arewa ba, kuma ba a yi musu adalci ba a wannan fanni.
Yan faru na ga ƙungiyar nan ta 'yan kudancin Najeriya, wato PANDEF da Afenifere, sun fito fili suna nuna damuwarsu akan tsadar abinci da kayan masarufi da ya fara tsananta a kudancin Najeriya, inda suke barazanar ɗaukar fansa. Maimakon ɗaukar fansa, wasu suna ganin cewa ai sulhu da maslaha ya kamata a yi da waɗannan 'yan kasuwa na arewa domin a duba diyar da ya kamata a biya su, kuma a ɗauki matakan kare rayuwarsu, domin yana cikin abubuwan da suka yi barazana cewa ba su da tabbas cewa idan suka je kudancin Najeriya za su dawo da ransu, idan aka yi la'akari da abubuwan da ya faru a makonnin da suka gabata. Ya hukuma ko gwamnati tarayya za ta ɗauki mataki akan wannan, maimakon ƙoƙarin sa sojoji ko shiga sojoji su tursasawa waɗansu mutane cewa su a bari dole sai an je an kai abincin nan, ko kuma a ɗauki matakai na hana 'yan kasuwa ɗaukar mataki ko biyan buƙatar su na cewa ba za su kai abinci a kudancin Najeriya ba?
To, da yake Najeriya ƙasa ce wacce take da yawan ƙabilu da yawan wato al'umma, sannan kuma kusan an gini ne akan cuɗe ni in cuɗe ka. Kowa yana da abin da sai ya jingina da wani zai rayu, amma kuma kusan bambancin addini da bambancin ƙabila ya sa duk ba a hangen irin waɗannan abubuwa a kuma mai da Najeriya ƙasa ɗaya kamar yadda aka haɗe shekaru sama da 100. Sannan kuma 'yan siyasa sun ribatu da irin waɗannan matsaloli da ake samu na rarrabuwan kai. Kusan waɗanda wasu su ma gwamnoni ne suka haddasa irin waɗannan matsaloli. Mun ga yadda aka ba wa makiyaya masu kiwon dabbobi makonni 5 su fice su bar wata jiha, wadda kusan daga irin waɗannan suke ƙara girma su ƙara zama manyan matsaloli. Sai kuma waɗannan da su suke ganin idan ba irin waɗannan matakan suka ɗauka ba, gwamnoninsu na arewacin Najeriya ba za su bi musu kadinsu ba. A don haka, baya ga irin kashe-kashen da aka yi asara da kuɗaɗen da suka buƙaci a biya, In baka manta ba, akwai sanda aka tsare 'yan arewacin Najeriya a kudanci, musamman jihar Lagos, sai da Sanata Rabiu Musa Kwankwaso shine ya je karɓo su, a lokacin ma ba gwamna yake ba. To kaga irin waɗannan abubuwa ya kamata a ce gwamnoni a ƙungiyance su ma suna wasu abubuwa na kare faruwar wasu abubuwa, amma ba a yi sai abubuwa sun ƙazance sun lalace, ko kuma ya zama na tsakaninsu akwai maganganu ne na ɓatanci, irin wannan gwamna yana zagin wannan gwamna a matsayinsa na wanda ke ɗaure ma ta'addanci gindi, ko kuma akasin haka. Dole akwai 'yan kudanci a arewacin Najeriya. Duk azaban da 'yan kudanci, musamman waɗannan ƙungiyoyi da suka fitar da sanarwa, za su sa 'yan arewacin Najeriya, za ta iya shafan 'yan kudanci da suke arewacin Najeriya suke zaune. Haka duk wannan hukuban da 'yan kudu suke ciki na tsadan kayayyakin abinci, 'yan arewa su ma da ke can su ma suna ciki. A don haka dole maslaha ita ce hanya mafita wacce za ta magance waɗannan matsaloli da ma za su magance abubuwan da tsaro ka iya shigowa ciki da za a iya kiran jami'an tsaro domin kwantarwa ko tursasawa.
Malam Nasiru, na ga fadar gwamnati da wasu masu faɗa aji suna jinjinawa a shugabannin arewacin Najeriya, musamman gwamnoni da suka ɗauki matakan hana a yi ramuwar gayya akan ta'adi ko ta'asar da aka tafkawa 'yan arewa a kudancin Najeriya. Bayan a tabbatar da ba a yi ramuwar gayya ba, me kake ganin su mahukunta na arewa ya kamata su yi domin bin kadin wannan maganar ta 'yan masu sufarar kayayyakin abinci da ma manoman da ke ɗauka da kansu su je su kai a kudancin Najeriya, da suka yi barazana sun daina, yanzu suna kai Burkina Faso, Nijar, Kamaru da Chad da sauran makwabtan ƙasashe inda ake buƙatar wannan kayan abinci?
To, mun gadiye maganar yadda wasu sojoji suka taho suka tare hanya ko suka hana mutane su bayyana ra'ayinsu ko kuma su ɗauki wani mataki domin abubuwan da aka yi wa al'ummominsu a wasu sassa na ƙasar nan.
To amma Malam Nasiru, ko a lokacin Ko a lokacin kafin kai nisa, ai yana yiwa wasu 'yan arewar suna so su je su kai abinci ko kayan almasarufinsu ko kayan gwarinsu.
Babban abin mamaki.
Me zai sanya a tilasta wasu 'yan tsiraru su tilasta cewa ba za su je kudu su kai ba, tunda suna da 'yanci su shiga yajin aiki ko su ƙi shiga yajin aiki?
To ai abu ne da a ƙungiyar gaba ɗaya ta yadda ta ɗauka a yi, kuma ni shigowar soja a ciki ya kamata ita gwamnati da ta jinjina wa shugabannin arewa ba su yi wani abu ba, a saka bincike mai ƙarfi a kan shi wannan Brigadier General Onyema Nwachukwu, wanda wato mataimaki ne na daraktan hulɗa da jama'a na sojan ƙasa. Kuma shi daraktan na sojan ƙasa, Brigadier General Yarima, wanda kwanan nan aka naɗa shi, shi ya kamata a ce inda wani abu irin wannan ya fito da bayani, ya kamata a binciki ya aka yi wannan abin ya fito, domin in ba haka ba to an haɗa wata rigima. Kaga a nan ana cewa mutane kar su ramuwar gayya, a can an musu wani abu, kuma lokacin da ake wannan abun ba wanda ya tare musu. Amma a nan abinci ake so a kai, su kuma suna so su nuna abubuwan da aka yi musu ba su daidai ba, aka zo aka tare hanya. Kuma wannan ba shine karo na farko ba, shekara 50 da suka wuce an taɓa irin wannan rigima tsakanin Yaraba da Hausawa a kudu maso arewa, no, a kudu maso yamma, inda aka doɗe hanyoyi. Ba na mancewa lokacin Abacha ma shekara 30 da suka wuce, sanda aka yi rigimar June 12, an daina kai kayan abinci can, kuma sai da ta kai tumatir, ƙwayar tumatir ana siyan sa wajen naira 500 a lokacin. To yanzu ma abin ya ɗauko wannan, wanda zai sa su mutanen kudu su riƙa yin la'akari da muhimmancin duk sauran ƙasar nan, cewa ya kamata idan akwai Bahaushe ko Bayarabe ko Inyamur, kowa akwai inda yake wani abu, to ƙasar nan ya kamata a bata ta tafi tare yadda take. Kuma wannan abin da ya faru ya nuna mutane muhimmancin waɗannan mutane daga arewa da abubuwan da suke a waɗancan wuraren wanda mutanen can suke so su koro su.
Amma yanzu kaga ai akwai tashin hankali a ce abinci ya yi ninkin ba ninkin a tsadarsa. Alal misali, mun gani a wani hoton bidiyo ana cinikin wata sanuwa ɗaya wadda da ba tushe 200,000 zuwa 250 ba, yanzu ana maganin miliyan 1. Wato sikeli na nama da ake saida a kudu, wanda ake saidawa da naira 1,000, yanzu ya kai wurin 10,000. Haka ma tumatur da tattasai da sauran kayan abinci ne. Wannan ai babu gwamnati da za ta bari a ci gaba da irin wannan ɗaukar mataki Bata damu ta ɗauki matakan kawar da ci gaba da aiwatar da shi ba ko?
To, ai in suka yi haka sun nuna kamar yadda ake ta faɗa cewa ita dai wannan gwamnati duk abin da ɗan kudu ya yi daidai, ɗan arewa ko in yana so ma a gyara za a ce ya yi laifi. Tunda waɗannan mutane ai bayyana ra'ayinsu suke na demokaradiyya, ai su suke kai abin nan, ba za a tilasta musu lalle sai sun kai abinci inda ba sa so su kai ba, tunda suna yin haka ne domin rayuwarsu na cikin haɗari. Da an ce ɓam za ka ga mutane su suke kai wa hari. Saboda haka suka yi wannan domin mutane su 'yan kuɗin su gane mahimmancinsu nan gaba, ko da wani abu zai faru ya zama ba a riƙa kai musu hari irin wannan da za a riƙa kashe su ana ƙona musu wuraren muhallinsu da suke zaune a can ba.
Mun gaji mu leƙa maganar nan ta man fetur. Na ga jerin gwano a gidajen mai ya yi tsanani, ya saba hankali ma cewa akwai mota 50 60 kuma kan mai ɗaya ne ake ba da shi. Ita gwamnatin tarayya tana cewa ba ta da niyyar ƙarin farashin man fetur a watan Maris ɗin da tuni aka fara fargaba. To ko da wasu na cewa to in ba watan Maris ba fa watan Afrilun shi za ku ƙara ne? To amma a yanzu dai halin da ake ciki shine ƙarancin man, gwamnati na cewa ko hukumar NNPC na cewa a da gangane 'yan kasuwa ne ke ɓoyo domin su ci riba ko su ci moriyar ƙarin da ake ta hasashen za a yi. Wani mataki ya kamata a ɗauka domin abun ya fara tsanani kada kuma ya zo ya ƙara ingiza mutane cikin wata mawuyacin hali na rayuwa na tashin farashin kayayyaki a arewacin Najeriya ma da sauran sassa na ƙasar inda aka dogara akan man fetur gurin yin komi da komi?
Wato masu sharhi suna cewa wannan shine wato ci gaba ne da irin azabtar da 'yan Najeriya da wannan gwamnatin ke yi. Ga matsalar rashin tsaro, ga matsalar talauci, Faruku, ga ƙare-ƙaren haraji ga kowane irin al'amari, sannan kuma yanzu ga ƙarin kuɗin man fetur, an riga an ƙara kuɗin wuta shi ma. To komi ƙari komi ƙari, babu inda ɗan Najeriya ke samun sauƙi. Sannan kamar wani abu ne, wani tsari ne, wata dabara ce, wata yaudara ce da gwamnati ke yi ta baiwa talakan Najeriya abu ga hannun dama ta koma ga hannun hagu ta ƙwace. Gwamnati ta yi ikirarin tana ba da tallafi. Aka yi wata ma'aikata ta wadda wannan Sadiya Umar ke wakilta ta ba da tallafi ga al'umma, amma kuma sai aka ƙirƙiro harajoji, duk abin da ka yi akwai haraji. Sannan aka zo aka ƙara kuɗin mai, kuɗin man fetur, aka yi ƙarin kuɗin wutar lantarki. Kaga gwamnati ta baka hannun dama ta ƙwace da hannun hagu, domin da duk aka yi ƙarin kuɗin wuta, duk wani abu da ake sarrafawa da wuta a Najeriya zai ƙara kuɗi. Duk da ɗinkin tela, abin da tela zai caje ka yanzu tunda ai mai ƙarin kuɗin NEPA, shi ma zai ƙara cajin ka da yawa. Saboda haka in aka yi ƙarin man fetur, duk wani abu da ake yi ake sarrafawa wanda ya shafi man fetur, kai duk wani abu na abu nan sai ya ƙara kuɗi. Kuma kar mu manta darajar Najeriya ta faɗi. Mai baro sai ya ce maka dala dala, kowa kaga ga ƙarin dala, ga ƙarin kusan ƙarin komi na azaba cikin al'umma na Najeriya. To ɓangare biyu.
Amma mun gaji, ta yaya gwamnati ba za ta ƙara wannan farashi ba ganin cewa tattalin arzikin ma na ƙasa da ƙasa ma ƙasa yake, tunda man fetur wanda shine gadon bayan arzikin ƙasar kuɗin ya riga ya kare a ƙasashen, kuma ga yawan mutanen Najeriya sun ƙaru, bukatun suna ƙaruwa, kuma gwamnati ta nan ne kawai za ta iya samu ta biya waɗannan bukatu na ƙasa?
To na dai akwai gyara. Kuɗin Najeriya, kuɗin man fetur a duniya yana ƙaruwa ne, ba yana raguwa ba.
Amma dai bai shigo ba yanzu. Ana nuna dai akalla corona ta shafi abubuwa na shigowar kuɗi da kasuwanci da ma'amala a cikin ƙasa.
Wato yadda abin shi ke faru ku, lalacewa ce Najeriya ta yi, lalacewa ce gwamnati ta yi game da matatun man fetur, kuma mu ke samar da man nan, amma ƙasashen waje ake shigo da man. Saboda haka in yayi ƙara kuɗi a ƙasashen waje, kenan gwamnati za ta sawo shi da tsada. Don haka kuma 'yan Najeriya ƙara muku shi da ai kuma na
To ina ko lahin gwamnati tana dole sai an yi haka?
Abinda Allah ya finta, tunda akwai shi cikin gida, a ɗebe shi cikin gida, a tashi cikin gida, a saiwa mutane da arha. Ya za a ɗebi abu a gonanka sannan a dawo a saida maka shi da tsada kuma? Saboda haka ɓangare biyu su za su iya maganin wannan, kuma laifinsu ne aka samu matsala. Ɓangare na farko, cin hanci da rashawa da ya katutu cikin ma'aikatan man fetur, musamman ma'aikatan nan na PPPRA da ake zargin cewa duk badakala da ake da su ake yi.
Idan aka yi raba man fetur, tunda gwamnati ta ce tana da shi aje ya lita biliyan 1, to idan tana da shi aje ta rarraba ma 'yan kasuwan man fetur, akwai wannan ma'aikatar ta PPRA wanda aka tara ma kuɗi kuma ana ba su albashi mai yawa mai tsoka ya fi na kowane ma'aikacin gwamnati. Don me ba za su fita su bi gidajen man fetur, duk wanda an kasan an ba shi mai a tilasta shi ya sayar, idan bai sayar kuma bisa ka'ida ba kuma a rufe kamar yadda aka saba? Su kuma 'yan kasuwan man fetur sun zama kamar azzalumai, tunda an saida muku da farashi, ƙarin farashin nan bai tabbata ba, kuma kun ɓoye, kuna so ku jefa jama'ar ƙasa cikin masifa da ƙarfi da yaji. Kaga wannan ya kamata a taru a maganinsa.
Elfar, wani abun damuwa ma shine na ƙarin, wato rashin sayar da mai a lokaci ɗaya da yawa. Sai ga gidan mai na da wato famfo wurin guda 10 ko ma 15, amma a ce guda ɗaya ko biyu kawai za a buɗe. Sai ga maimakon a buɗe su duka don a saida mutane a kan lokaci kowa shi wuce, sai ga an yi wurin awoyi ana dogon layin gwano, wasu ba su iya zuwa aiki, wasu lalurorin rayuwa ma ta tsaya cik saboda rashin man fetur a kan lokaci. Shin me ya kamata a yi game da wadata mai ɗin a daidai wannan lokaci da kuma saida shi a lokuta da yawa a wurare da yawa?
Tun da kusan akwai hukumomi da alhakin da ya ɗora a kansu shine su tabbatar da gidajen man suna tafiyar da aiki yadda ya kamata, dole su fito su kiyaye abubuwan da ake zargin su da shi na cin hanci da ba bori kai ya hau. Ba a taɓa ma gwamnatin da aka gina gidajen mai irin wannan gwamnatin na shugaba Muhammadu Buhari ba. Duk inda ka je akwai gidajen mai. Wasu gidajen man zaka ga an gina kawai an ba su rufe, wasu ma ana zargin barayin gwamnati ne da suka saci kuɗi suka rasa yadda za su yi da shi suke gina waɗannan gidajen mai. Kaga ba a yi bincike kila a kansu ba, amma an yi bincike ba mu ji an yi hukunci ba. Na farko kenan. Na biyu, akwai gidajen man da dukka ma ba su yin kasuwa a lokacin da ake hada-hadan mai, amma a yanzu su ke yin hada-hadan kasuwancin man. Waɗanda aka san su da yin hada-hada masu famfo 1 zuwa 30 yanzu sun dawo famfo ɗaya biyu suke siyarwa. Me yasa haka? Ana bayyana cewa suna zargin man nan zai iya ƙara kuɗi, don haka suna tare da man, idan ya ƙara kuɗi za su ci riban da ba shi ya kamata su ci ba. Kamata ya yi ko da za a ƙara wannan kuɗin man ya zamana a riƙa ƙarin da ba jiki ba zai ji zafin shi ba. Ko ƙarin naira 1 aka yi a mai babban ƙari ne. Menene hujjan fargaban ƙarin mai ko ma sa ran ƙarin mai a lokacin da muka ji labarin gwamnati ta ce ta cire hannunta akan wani abu da ya shafi harkar mai? An ce an yi deregulation, wato babu wani batun tallafin mai da ake ba kowa, babu wani abu da gwamnati za ta sake yi. An faɗa mana tun a shekara ta 2020 gwamnati ba za ta sake sa hannunta a harkar mai ba, an bar wa 'yan kasuwa su yi wannan harkan. Amma a yau gashi nan har yanzu ya zama yaudara, talakawan Najeriya na ɗanɗana kuɗansu. Na farko su kansu tsoron su yake sa su je su tare a layin mai. Wani yana da man da zai iya yin kwana 3 ya amfani da shi, amma yana cikin layin mai. Su kansu masu gidajen man dan keta a sai da mai duka tankuna sai a ya zama na famfo bai wuce ɗaya ko biyu ba. To dole a kafa bincike a tabbatar da an kiyaye rayuwar ɗan Najeriya, domin an fi amfani da man nan akan wutar lantarkin ma da ba a ba da shi.
Malam Nasiru, me ka fahimta dangane da wannan badakalar ta magana farashin mai, karancinsa, rashin karawa da dai sauran abubuwan da muke gani yanzu suna ta zagaya ɓangaren mai a Najeriya, wanda ɓangaren man nan kamar da ƙwararru suke nunawa ya shafi kowane sashe na rayuwar 'yan Najeriya?
Wato abin da yake faruwa shine mun bar gini tun ran zane. To Umaru, da akwai matatu kamar guda huɗu wanda suke aiki a ƙasar nan, kuma ba sai an je waje an yi wato zabarin man da mutanen Najeriya za su sha ba. To kaga wannan shine Ummul aba'isin abubuwan da suke faruwa ga harkar mai. Saboda idan an je ɗauko man nan fa, kuɗin nan da aka ɗauko shi na dako a jirgin ruwa sai an sa wa shi mai shan mai a gidan mai, ko da a galan ya zo ya siya. To kaga ta nan abubuwa suke lalacewa, yake zama kullum mu ƙara mai ake yi. Idan ka ɗauki ƙasashen duniya alal misali, tun muna ƙasa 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 ƙasa, yanzu ta kai mun kusa ma kama Amurka. Amurka abin da ake sai da wato lita ta mai yanzu ya zama santi 55. Da kamar yadda dalar nan ta tashi yanzu ya zama naira 209. To kaga saboda naira ta yi goron zabin tashi, inda ba don haka ba da namu man ma sai ya fi nasu tsada. To kaga a Saudi Arabia, wanda su ma ƙasashe wadda take tono mai kamar Najeriya, amma su suna da matatun man su, kaga nasu man duk bai fi riyal 1 da 'yan matsatsai ba a yanzu.
Wanda kaga idan ka auna shi da naira ɗin, naira 100 ne da wani abu, kamar 120, 130. To wannan shine abubuwan da ya kamata a ce da muna da irin wannan matatun, wasu daga cikin kuɗaɗen da ake biya na shigo da man nan, da man namu na Najeriya bai tashin goron zabi da za a yi ta cewa yau a ƙara gobe ka a ƙara ba. Dukkan irin waɗannan abubuwan na kasuwa su suke sakawa su kamfanin NNPC su yi ƙoƙarin ƙara farashin mai domin cike giɓin kuɗaɗen da suke biya na sufurin man a shigo da shi nan wanda ake tatacce. Kuma duk da cewa ana asarar wasu daga cikin abubuwan da ake in an tace man suna da amfani wajen yin kayan roba, wajen yin baƙin mai da wasu abubuwa dangin shi man fetur ɗin idan ya fito.
Amma Malam Nasiru, abun da ya fi damuwa yanzu 'yan Najeriya, musamman waɗanda suke sane da abun da ke shiga ya fito cikin ƙasa, suna ganin kuɗaɗen da ake ci gaba da kashewa a matatun man nan duk da rashin aikinsu ya zama abin firgici kuma abin juyayi cewa gwamnati ba a ga alamar da gaske take ba cewa tana yaƙi da cin hanci rashawa idan za a riƙa zuba kuɗaɗe a asusun matatu ko ma'aikatun da ba sa iya aiki.
Eh to ai ko an riga an gama magana tun ɗazu cewa sun ce za su tsame hannunsu daga shekarar da ta wuce. To yanzu menene kuma na sake ba da kuɗin matatu? Dangote na nan na yin wata tafkekiyar matata a Legas wadda a duk Afirka ma ba wadda ta yi girmanta. Kuma akwai ƙananan matatu da ake yi a wurare daban-daban waɗanda idan aka ce an gama su, to kaga babu buƙatar wai gwamnati ta yi wata matata. So waɗannan kuɗaɗe da kowace shekara ake ebowa ana zubawa wai kan harkar turn around maintenance na matatu, kuɗi ne kawai da ake kashe mu raba da su a ma'aikatan man fetur, wanda ya nuna kamar yadda Mungadi ya faɗa a farkon shirin nan irin taɓarɓarewar da wannan ma'aikata take ciki na cin hanci da rashawa da sauransu.
To ina ganin saboda ƙarancin lokaci a wannan safiyar nan za mu dasa aya a shirin na Idon Mikiya. A madadin Malam Nasu Zaharaddin da Umar El Faruk Ahmad da Shu'aibu Mungadi da suka taya ni Umar Faruk Musa gabatar da shirin, muke cewa barka da safiya. A sashen yanar gizo kuma idan aka rubuta www.farinwatatv.ng muna nan za a ga irin wannan shirin da muka gabatar a baya.